A kullum dai ana ci gaba da samun irin waɗannan kafafai da ke yi wa al'umma alkawarin yin arziki a dare ɗaya. Mafi yawa dai sukan fake ne a ƙarƙashin wani tsari mai kyau domin samu karɓuwa a idon al'umma. Ko da yake masana kasuwancin intanet sun haƙaƙe cewa neman kuɗi a intanet ɗin ya fi wahala fiye da na zahiri, sai dai kawai na intanet ɗin ya fi yaɗuwa a dukkan duniya, wanda dama Hausawa sun ce yawan jama'a shine kasuwa. Wani abin mamaki dai shine yadda masu ta'adar damfara kan kwaɗaitar da mabiyansu ta hanyar sanya musu lalaci da kwaɗaita musu ɗimbin alkhairai har ma su amince su shiga kasuwancin da ba san me aka kasa ba ko kuma me aka sayar. Wanda a ƙarshe kuma sai su ga an yi musu fafa lolo. Wasu dai na shiga irin waɗannan tsari ne domin cin ribar sa a karon farko, inda za a nemi su shigar da wasu mutanen su kuma zare kuɗin su. Sai dai bayan hakan ne kuma ba su yi aune ba sun rigaya sun shigar da mutane da dama cikin matsala, wanda su kuma kuɗin su baya samu ya fito. Umar Abdullahi wani matashi ne da ya rungumi irin waɗannan kasuwanci, ya ce shi fa ya riga ya tsaga ya kuma ga jini.
To gaskiya ne wannan abu, mu dai za mu iya cewa alhamdulillah mun ci ribarsa. Tunda ya shigo kuma ba mu ji ɗarɗarɗin komai ba, muka samu muka zuba kuɗin mu a farko, kuma sai da muka tabbatar mun ci riba ma sannan muka fara tallata wasu. Sai dai babban baƙin cikin wasu mun riga mun tallata musu a ƙarshe ƙarshe, to kuma sun zo sun shiga ba tare da sun ci ribar abin ba, abin kuma ya zo ya rushe.
To amma ga wannan matashi da ya nemi a sakaye sunansa, ya ce ya yi da na sani matuƙa da faɗawa hannun masu irin waɗannan kasuwancin, kasancewar sun tatike masa jarinsa baki ɗaya.
Shi ma da ya ban wannan bai san wata masaniya akan abun ba, kuma daga ƙarshe na je na faɗa na yi amfani da kuɗin da ba nawa ba, na je na kwana a ciki suka gudu. A 'yan tikin nan abin da na rasa ya kai kusan 500,000, kuma gashi ba kuɗi na ba. Ko bacci mai kyau ba na iya yi yanzu. Duk abin da nake tunani, ya zan iya in mai da wannan kuɗi, ya za a in mai da su.
Masana kan kasuwancin intanet dai sun ce akwai wasu alamomi da ake amfani da su wajen gane kasuwancin damfara a kafafen sadarwa. Malam Ɗanladi Haruna wani ƙwararre ne a fagen kasuwanci ta intanet.
Alƙawarin riba mai yawa, wani lokaci ma har ribar na ruɓanya uwar kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci. Kwaɗaitar da mutane jawo wasu masu zuba hannun jari, suna fito da tsare-tsare masu yawa waɗanda za su sa ka yi ta kawo mutane kana danna su cikin tsarin. Kwaɗaitar da sake ajiye abin da ka samu a wajensu, za ka ga tulin kuɗin a rubuce amma ba za su baka damar ka ɗauka ba, sai su buƙaci ka sake zuba jari tare da su. Lissafi mara kan gado, sukan yi iƙirarin mallakar malala gashin tunkiya na tsabar kuɗin da ko wata gwamnatin ma bata mallake su ba. Cukurkuɗaɗɗun kalmomi da lafazai da ba kowa ya san ma'anarsu ba, za ka ji ana cewa kamikaze, typhoon, making cycles da sauransu. Idan da za ka tambayi ma'anarsu sai ka ji an baka wata ma'ana bambarakwai. Hatta sunan kafafen nasu ma za ka ji ba shi da wata ma'ana. Rashin cikakken bayani dangane da harkokin da suke gudanarwa. Yawanci suna fakewa ne da talla, amma a ƙarƙashin ƙasa wata aika-aikar suke gudanarwa. Rashin tartibin adireshi na zahiri, wasu ma hatta jagororin tafiyar ba a iya sanin su, haka nan lambobin da suke bazawa ba na gaskiya ba ne. Rashin cikakkiyar rijista da hukumomin da suka dace, mafi yawanci daga rijistar kamfanin CAC ba sa ƙara yin wani abu. Yawanci sai kurum shafin nasu ya daina aiki, wai suna gyara. Daga nan ne sai a neme su a rasa. Rashin tantance mai zuba jari, su dai buƙatar su kurum a zuba musu kuɗi, alhali akwai tanadin da aka yi na tantance masu zuba jari, su ba ruwansu da wannan.
Baya ga waɗannan alamomi dai, Malam Ɗanladi ya ce akwai buƙatar masu sha'awar shiga kasuwancin intanet su riƙa yin taka tsantsan.
Kasuwancin intanet musamman na zuba hannun jari na tattare da ganganci da kasada. Don haka wajibi ne ga mai niyyar shiga harkar ya nemi sani daidai gwargwado. Abin da bai fahimta ba ya tambayi masana. Har ila yau kada mutum ya zuba abin da zai jawo masa ɗora hannu a ka idan asara ta afku.
Dama dai tuni masana sun jima da bayyana cewa matuƙar al'ummar mu za su rungumi kasuwanci ta hanyar fasahar zamanin bisa tsafta ba tare da haɗama da cinikin kifi a ruwa ba, to zai taimaka gaya wajen ƙara inganta tattalin arzikin al'ummar baki ɗaya. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.